Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 53. Tsirawa fuskata idanu yayi, yana son barinta ta yi bacci, amma wani sashi na zuciyarsa na ingiza shi da ya raya daren amarcinsu, wanda hakan babban sunna ce. A jiya zuciya saki mai sauti, ya latsa makunnin wuta ya kashe mai hasken tare da kunna mara haske, sannan ya hawo kan gadon. Ya tsaya shiru yana kallon hawa da saukan numfashinta kamar mai kirgawa. Can ya ɗan ja kumatunta a hankali, sai kuma ya janye hannunsa da sauri kamar mai tsoro. Ruma dai tana jinsa amma ta lamo kamar mai bacci. Zare hijabin jikinta ya sai ta kife ciki wai ita a dole bacci take. Ya lura idanunta biyu, shi yasa bai tsaya wani ɓata lokaci ba, ya soma ruɗa ta da wasanni, wanda ya san dole ne jikinta zai amsa. Hakan kuwa ya faru, labari ta ne ya canza salo. Tun Ruma na noƙewa har ta bi hanya. Sam kunya da take ikirari tana ji ta ankul sai ta neme ta ta rasa. Ita kanta bata san cewa tana muradin kaɗai cewa irin wannan ba, sai a yau. Numfashi take ɗaukewa tana ambata sunansa cikin ciccira kamar za ta shiɗe. Hamid jarumin maza mai yawan tausayi musamman akan lamarin da ya shafi Ruma. A sanne ya soma shigarta, dudan kada ta yi kuka. Amma ganin yadda ya tsara ba zai samu ba, saboda ƙofar daga ciki a kulle take. Sai kawai ya ɗago ta ya samu damar kulle bakinta da nashi bakin, don ya tabbatar dole ne ta yi ihu, saboda jin wurin da ya kamar budurwa. Sosai ya riƙe ƙugunta yana fidda numfashi, hakan ya jefa ta a cikin tsoro, ta soma ƙoƙarin kubcewa. Amma sai ya riƙe ta da kyau, sannan ya shiga da dukkanin ƙarfinsa. Ƙanƙame shi ta tare da manna harshensa cizo, ba shiri ya janye bakinsa, ya ci gaba da aikin lada babu kama hannun yaro. Sai dai Ruma ta bashi mamaki, dan ba ta yi masa ihun da ya zato ba, illa ta fitar da kuka mara sauti tare da jujjuya kanta gefe da gefe. Duk da ya san ta nuna juriya ba shi yasa ya rabu da ita ba, har sai da ya samu gamsuwa yadda yake so. Sannan ya koma gefe yana mai da numfashi. Shashekar kukanta ya taimaka gurin dawowa da shi nutsuwarsa. Sai ya rungume ta yana shafa bayanta cikin hura mata iska a kunne, ita kuma ta yi lamo yayin da ƙirjinta yake gugan nasa, wanda hakan ya taimaka gurin maida shi ruwa. A maimakon lallashi sai ya kuma bin hanyar samun lada. Da yadda ya so rabuwa da ita sai ya kasa, ga dai tausayinta cike da ransa, amma lamarin da ya bijiro masa babba ne. Ita ma tana jin duk abin da yake yi amma ta kasa bijire masa. Duk da ba ta da muradin lamarin ga kuma zafin da ƙasanta yake mata, amma ba shi yasa ta nuna gajiyawarta ba. Ta ba shi dama ya more ta yadda yake buƙata tare da sambatin sa mata albarka. Bayan wani lokaci ya zare jikinsa ya sauka, dare ta nufi ban ɗaki. Tana jin rufe kofarsa ita ma ta sauko cikin dauriya ta fice bayan ta ɗaura tawul. Sanda ya fito bai ganta ba, sai ya murmushi yana shafa jiƙaƙƙen sumar kansa, sannan ya janye zanin gadon ya canza wani. Ya fesa room freshener a ɗakin, ya fito zuwa ɗakinsa don ya san tana can. Sai dai har cikin toilet ya duba bai ganta ba. Ya duba ɗaya ɗakin, nan ma bata ciki, sai ya fito falo, nan ya tsaya ya kama ƙugunsa. Motsin da ya jiyo a kicin ne sa ya nufi can, sai ya tara tana juya ruwan zafi a flas. Ganin sa ya sa ta dakata ba tare da ta ɗago ba. Shi kuma ya amshi tukunya ya ƙarasa juyewa, sannan ya jawo ta suka fito daga kicin ɗin. Me yasa kika wahalar da kanki alhalin ga kettle can cike da ruwan zafi a ban ɗaki? Ba na son ka ce za ka taimaka min ne, alhalin zan iya da kaina. Shi yasa na zo dafa ruwan a nan. ‘Yar momi mai halin manya, ya faɗa yana sumbatar wuyanta. Uncle, ya kamata in tsarkake jikina kada in ɓata ka. Ta faɗa a hankali saboda kada ya sake aikin ladan. Dan ta fahimci Hamid bai shirya barinta ta huta a daren yau ba. Oke, mu je in taya ki. Janye jikinta ta yi rufa mata baya, yana bin mazaunanta da kallo. Tana shiga ban ɗakin ta murza makulli, shi kuma ya zauna a bakin gado yana jan tsinan hancinsa. Ke ta daban ce mai Ruma, ya faɗa a cikin ransa. Ta jima kafin ta fito. Kallo ɗaya ta yi masa cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba gabanta ya faɗi. Amma tunowa da huɗubar momi, sai ta saki fuska ta iso gefensa ta zauna. Ta ɗan kwanta a jikinsa tana faɗin, "Uncle, dare ya tsala fa, ka ga ba mi bacci ba. Gashi masu iya magana sun ce bacci mahutar bawa." Eh, amma wannan daren hirar masoya zami. To mu ci gaba da hirar mu har zuwa asuba. To bari in sa kaya. A'a, na fi son ki a haka. Kallonsa ta yi, shi kuma ya kanne mata ido ɗaya. Ta yi murmushi, ya janyo ta jikinsa suka haye gadon sosai, ya ja duvet ya rufe su, don ya lura sanyi take ji. Kiran sallar farko a kunnen Ruma aka yi. Tana so ta tashi don ta yi nafila amma ba ta son tsokano Hamid, don ta lura ba wai isarsa ta yi ba. Duba da yadda ya kanainaye ta kamar zai maida ta cikinsa. Lamo ta tana ji har lokacin sallah asuba yayi, sannan ta ji ya zare jikinsa zuwa toilet. Sanda ya fito tana zaune a gefen gado, ya ɗan sunkuya sumbaci goshinta. Ta kalle shi kaɗan, sai ta juya kai gefe ta ce, "Kada ka je ka rasa jam'i. Ki sake yin wanka kafin ki sallah."
Ya faɗa mata a hankali. To, ta amsa can ƙasan maƙoshi saboda wata irin kunyarsa da ta ji ta taso mata. Da haka ya fice, ita kuma ta bi shi da ido tana mai jinjina Labiba akan ƙoƙarin jure buƙatunsa. Allah, Uncle Mahmud ya fi ka kama da masu jaraba. Ta faɗa tana turo baki, sai kuma ta rufe fuskarta a tsakanin cinyoyinta wai ita ta ji kunya. Tana karatu cikin Suratul Mulk ya shigo, ya nufi fridge ya ciko kofi da fresh milk, ya shanye, ya kuma cikowa ya taho wurinta. Nan ya zauna har ta kai sura ta shafa, sannan ta ɗan sanar da kai ta ce, "Ina kwana, uncle?" "Lafiya launi, Imatullah." Waro ido ta jin sabon sunan da ya bata. "Shanye madarar ki zo mu hira." Ta amsa ta shanye, shi kuma ya fita da kofin. Kafin ya dawo ta zura ‘yar ƙaramar rigar bacci ta haye gado. Tana jin shigowarsa ta tashi zaune. Shi ma ya hawo gadon yana bin jikinta da kallo. Ta limshi ido cike da jin bacci, ya janyo ta jikinsa. Ta saki ajiyar zuciya cike da fargaba domin ta karanci yanayinsa na son sake kasancewa da ita. Amma yana shakkar ya bayyana mata hakan. Allah sarki momi, ashe ta gano halin uncle. Shi yasa ta yi ta nanata min da in zamo mai juriya, banda nuna ƙorafi ko da sau nawa zai nemi haƙƙinsa, matuƙar ranar girki na ne. Dan motsa baki ta yi a hankali ta furta, "Ni da abin da na mallaka duk naka ne, uncle. Kada ka ji komai, ka ci gaba da kasancewa da ni. Allah ne ya wajabta maka, amma ina," sai kuma ta yi shiru, tuno idan har ta faɗi kalmar to shi ma ya zama ƙorafi wanda momi ta gargaɗe ta da yi. Na gode ni Imatullah, hasken ruhin Hamid. Amma me kike son faɗa kika gimtse? Sai ta kai bakinta daidai kunnensa ta ce, "Ina son Dr. Hamid." Ta samu kanta da mai da manufarta haka. Kafin ta kulle baki ya tura harshensa a ciki, ba ta da zaɓi sai ba shi haɗin kai. A aiko Hamid abin da yake nema kenan. Bayan wani lokaci barci ya ɗauke su, ba su farka ba sai misalin ƙarfe 10 saura. Shi ma kiran Khalid ne ya sa musu tashi. Ya fice zuwa ɗakinsa, ita kuma ta faɗa ban ɗaki. Ta ɓata lokaci sosai, don har sai da Hamid ya shirya ya shigo bata fito ba. Shi kuma ya zauna akan durowar gefen gado yana latsa wayarsa. Daure da tawul ta fito tana ɗangishi kaɗan. San bata lura da shi ba, sai jin muryar shi ta yi a bayanta bayan ta zauna a gaban madubi. "Kin ji ciwo ne?" Kallon idanunsa ta yi ta cikin madubin sai ya kanne mata ido. Sai ta ɗan juya kai gefe cike da jin kunyarsa ba tare da ta amsa ba. Jake ya ɗauke ta ya maida ta kan gado, ya tura ta ta kwanta, shi kuma ya sunkuya a gabanta. Bata ankara ba ta ji ya ware kafafunta. Ta yunƙura za ta tashi ya sake maida ita, yana faɗin, "Ki yi haƙuri in duba ki mana, dan bana son broda ya gane. Kin san halinsa ba saiti ne da shi ba, yanzu sai ya ba mu kunya a gaban jama'a da zancen banza." Uncle kenan, ni dai ban ji ciwo ba, ko ka manta ni ɗin ba virgin ba ce. Fusgo hannunta ya ta tashi ba shiri, ya kai hannu ya matse mata baki har sai da ta soma hawaye, sannan ya sake ta. Kana ya janyo ta ta faɗo ƙirjinsa suka zube akan kafet. "Ruma, bana so in sake jin wannan kalma daga bakinki. Ba budurcinki nake so ba, ke ɗin kawai nake so. Idan kuma kika ƙara ambata to wallahi sai na hukunta ki, hukunci mai ban mamaki." "Afuwan uncle, insha Allahu ba zan sake faɗa ba." Hakan shi yafi. Uncle, ina so in shirya in je in gaida Anti Labi. Ok, to shirya mu tafi tare. To. Yana falon ta fito, ya tsira mata ido yana shaƙo ƙamshin turarenta wanda yake ɗaukar hankalinsa matuƙa. "Uncle, na fito." Muryar ta ya dawo da shi duniyar tunanin da ya faɗa. Ok, to wuce na ga tafiyar taki. Turo baki ta wuce tana faɗin, "Uncle, ka gama ɓaci da rashin kunya yanzu." "Eh, ai son ki ne ya lalata ni. Ko dai matarka ba? Idan muka da sai na hukunta bakin da ya faɗi matata. Sai in faɗa momi kana so ka maida mata yawa wulo." Ta faɗa tana ƙara gaba da sauri, amma duk da haka sai da ya riƙo ta. Ya manna bayanta da ƙirjinsa yana sunsunan wuyanta. "Dan Allah ka bari, ka ga mun fito waje, kuma muna dab da isa ɓangaren Anti Labi. Kina so in ƙyale ki?" Da kai ta amsa. "Faɗa min sunan turarenki." Magnetista. Magnetista? Eh, Oriflame product ne. Mami ce ta siya mana a wurin ƙawarta a UK. Kai, amma yana da ƙamshi mai daɗi. Haka ake cewa. Baki yadda ba kenan? Yanzu na yarda tun da kaya ba. Murmushi ya tare da janyo ta jikinsa suka ƙarasa ƙofar falon Labi. Ya ɗan ƙwanƙwasa tsawon minti 5 ba a buɗe ba. Hakan ya sa ya kuma ƙwanƙwasawa, amma babu alamar za a buɗe. A ramin waya ki in kira ta. Bari in kira ta da kaina kawai, uncle. Ta faɗa cikin sakin fuska. Sai ya gyaɗa mata kai a ƙoƙarin sa na danne fushinsa, domin ya tabbata Labiba na jin su, buɗewa ne kawai ba za ta yi ba, don ba ta da nauyin bacci. Uncle, layin nata baya tafiya. Juya ya sai Ruma ta riƙo hannunsa. Uncle, momi fa ta ce ban da saurin fushi, don Allah kai mata uzuri. Wataƙila tana bacci ne. Eh, tana bacci, don tana kaiwa ƙarfe 12 kafin ta tashi. Yanzu mu koma, idan an yi sallah sai ki dake gaishe ta. Ya faɗa cikin kawai da ɓacin ransa. Hakan za a yi, uncle. Da haka suka bar gurin.
Labiba da ke tsaye a bakin ƙofar tun isowarsu, buɗewa ne kawai bata ga damar yi ba, sai da ta ga sun wuce sannan ta buɗe, ta koma falo ta zauna idon ta jajir, cike da jin kishin ganin Hamid da Ruma. Suna shiga falon Ruma ta wuce kicin, shi kuma ya zauna akan kushin ya tallafe goshi, cike da tunanin halin mugun kishin Labiba. Zuwa can ya miƙe ya fice don ya kasa haƙuri. Tana kwance akan kushin ya faɗo falon, tana jinsa bata motsa ba. Labiba, wannan shine sabon halin da kika tsiro da shi? Ya faɗa cikin kaushin murya mai nuni da cewa yana cikin fushi. Da na yi me? Ita ma ta tambaye shi da dashewar murya. Baki ma san me kika yi ba? Oh, wai dan ban buɗe wa 'yar gul ƙofa ta shigo ba, shine zaka zo kana ta min ihu akai kamar wadda ta yi kisan kai? Labiba, wai kishi hauka ne? Da zaki mai da kanki kamar wacce ta zauce? Ya faɗa cikin tsawa. Ko me zaka faɗa ka faɗa, dan ba laifinka ba ne. Laifina ne da na nace sai na zauna da kai, alhalin tun na san ka. Keep quiet malama, ko yanzu na ranki ya fi na ɓaci. Ya katse ta a fusace. Sai kawai ta fashe da kuka, shi kuma ya juya zai fice. Ta buɗe murya cikin kuka tana faɗin, kwana ɗaya kenan da zuwanta amma har ka so ma nuna bambanci a tsakaninmu. Alhalin kayi wa momi alƙawarin cewa za ka yi adalci a tsakaninmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a cikin ransa. A sanye ya dawo gare ta, ya durƙusa ya riƙo fuskarta, sai ta tashi zaune, ya tallabe kumatunta. Cikin sanyin murya ce, don na faɗa miki gaskiya shine zaki danganta ni da mara adalci? Wai me na aikata a gare ki ne da zaki furta min wannan kalmar, Labiba? Ta kawar da fuska ta gefe, sai ya kamo kafaɗinta ya jijjiga ta. Ki faɗa min rashin adalcin da na miki, ina sauraron ki. Ka duba agogo, yanzu ne lokacin da ya dace ka zo ganin yadda na kwana? Ta faɗa tana rawan murya. Wannan ne kawai hujjarki? Eh, dan ba haka na samu labarin sauran mazaje suna yi ba idan sun ƙara aure. Au, labari ma kika samu? Ba hujja kika samu daga cikin dokokin addinin Islama ba? Honi, ba na son wani salo. Kawai idan ka gaji da ni ne ka bani takardata, sai in tafi in baka ka mori amarcinka da bazawararka, don ba zan kira ta da budurwa ba. Ok, ta nan kika bullo kuma? Eh, ai gaskiya ne, wanda kuma kai baka son a faɗa. Da kyau, na gode da cin fuska, ya faɗa a hankali sannan ya miƙe zai bar mata falon. Ni ban nemi godiyarka ba, amma ina so ka amsa min tambayar da zan maka, don na ga kamar kalmar bazawarar ya fusata ka. Jiyowa yana mata kallon kin soma kai na bango, ita kuma ta yi mishi murmushin tura takaici. Sannan ta miƙe ta tako zuwa gare shi, ta sauke hannayenta akan kafaɗinsa. Cikin muryarta da take a dishe ta ce, shin bai Ruma budurwa ce? Da na ga kana ta rawar jiki, wanda tsaya kula da ita ya janyo har ka hukuntar da ni, sai yanzu ka samu damar zuwa gare ni, alhalin ka fi kowa sanin da kewarka na kwana? Maimakon ta hango ɓacin rai a tare da shi, sai ta hango nishaɗi ya wadaci fuskarsa. Sai ta so ta ja da baya, amma ya hana ta ta hanyar riƙe hannayenta ya janyo ta kusa da shi sosai. Yana kallon cikin idanuwanta ya fara magana. Da farko kafin in baki amsa, zan tunasar da ke abin da na miki. Na baki kulawa wanda tun daren da na san ki har zuwa bayan la'asar ina tarairaya ki. Sannan na samu damar fita zuwa gaida su momi. Kuma da na dawo na ɗora daga inda na tsaya har zuwa kwanaki 2 ina baki dukkanin lokacina. Haka bayan kwanakin nan na ci gaba da kula da ke kamar sabuwar bebi. Eh, na san da wannan, kuma hakan ya zama dole saboda ni ɗin budurwa ce. Ta katse shi tana faɗar hakan cike da tsiwa. Na fi ki sanin hakan tunda ni na fara sanin ki, shi ma ya tari numfashinta. Sai ta wani irin juya idanu na rashin kunya, wanda faruwa hakan ya jefa mi cikin tunanin inda ta koyo halin. Ya ja numfashi ya sauke tare da fesar da iska, sannan ya ɗora da faɗin, tunda har kin min agun tsan buɗe kulawa da na baki, to bari in amsa miki abin da kike burin sani. Ruma dai ba budurwa bace kamar yadda wasu suka sani, ciki kuwa har da ke. Sannan Ruma ba bazawara bace kamar yadda ke kike kiranta a yanzu. Amma ki sani na samu Ruma fiye da yadda na samu budurwa, domin wallahi ba dan a gabana aka haifi Khalifa ba, da zan iya karyatawa cewa ita ta haife shi, dan ban ji bambancinta da budurwa ba. Tsara masa ido Labiba ta yi cikin wani yanayi, ya yi murmushi sannan ya janye hannayenta da ke kafaɗarsa. Ya ɗan yi taku biyu, kana ya juyo ce, a rufe take gam, don haka ita ma budurwa na buɗe ta. Kuma na samu gamsuwa da nutsuwar ruhi fiye da koyaushe. Babu ƙorafi balle kukan raki, duk kuwa da tana jin abin da budurwa ke ji. Don haka ki san irin kalaman da zaki riƙa ambata min, don yanzu ba ke kaɗai ba ce. Idan kin ga dama ki gyara, wannan damar ki ce. Kuma insha Allahu ba zan taɓa rashin adalci a tsakaninku ba. Sai dai ina son ki nutsi ki san wani karatu, wato zuciya tana tare da wanda yake kyautata mata. Yana gama faɗar hakan ya fice, amma ransa bai masa daɗi ba, dan ya san ranta zai ɓaci kuma babu makawa sai ta yi kuka. Bakinta ne ya janyo mata koma me ya faru, ya faɗa hakan a ransa. Ƙamshin abincin da ya masa sallama ne ya tunasar da shi wannan aikin Labiba ne, ta ba su abin karyawa, amma ta tsaya neman magana. Zama ya akan kushin ɗin yana limshe idanu, sai kuma ya miƙe ya nufi kicin ɗin inda ya hango ta tsaye tana juya miya.
Cikin wani sabon shigar na ƙananan kaya, T-shirt da wani mini skirt wanda ya fito da shape ɗinta sosai. San bata ji motsinsa ba, sai kawai jin sauka hannayensa ta yi a ƙugunta. Ta ja numfashi irin na tsoro, shi kuma ya kwanto a bayanta yana murmushi. Ta soma dariya, ta kashe gas ɗin ta jiyo, ya shige jikinta yana tura fuskarsa a tsakanin ƙirjinta. Ita kuma ta sa hannu tana shafa sumarsa. Sannan ta ce, "Uncle, ka taimaka ka bani minti 5, yanzu nan zan kammala na dawo gare ka. Dan ni ɗin taka ce, daga yau har zuwa kwanaki 6 masu zuwa." Allah ya miki albarka, ya faɗa idanunsa a limshe yana ci gaba da shakar ƙamshinta. Amin, tare da kowa, ita ma ta amsa mai cikin raɗa. Wannan turaren shi kuma meye sunansa, don na tabbatar ba na ɗazu ba ne. Eh, wannan Eclatmon sunansa. To fa, shi ma duk daga kamfanin Oriflame ɗin ne? Eh, a gaskiya suna da turarurruka masu kyau da daɗin shaƙa, don haka ni ma a nemo min nawa ko kuma in koma shafa naki. Za a baka naka, akwai Forces da Signature, perfumes, body spray da kuma roll on. Kuma muna nan zaune zan yi maka oda an jima insha Allah. Dan mami ta yi mana rijista da su, oda kawai za mu yi duk abubuwan da muke so, kuma dama ba mu na wannan watan ba, kaga sai na haɗo da naka. Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. A yi min oda ni ma na so mu amfani da sababbin kayan ƙamshi. Ta yi dariya jin yadda yake sunsunarta. Duk mai buƙatar kayan Oriflame ko sanya rijista da su don amfanin kayansu ko soma business, to ya taho gurin Mrs. Jemun, zai ji ƙarin bayani mai gamsarwa. Sai da ya tsotsi leɓenta na 'yan sakanni sannan ya fice cike da nishaɗi. Sai ma ya nemi ɓacin ran da Labiba ta ƙunsa masa ya rasa. Aure ni'ima ne mai tarin yawa. Allah ya haɗa min kan matana, kwanciyar hankali ya wadaci gidana. Amin ya rabbi, Ruma ta amsa. Kallanta ya limshe idanu, sai kuma ya taso. Ita kuma ta yi saurin shigewa kicin tana faɗin, na kusa gamawa uncle. Na zo taya ki ne, wai in tana miki da zaman mu na UK lokacin kina yarinya. Kai uncle, Allah da girma na, dan na san komai. A'a, baki san komai ba, idan kuma kin masa sai in tuna miki. Wace ni Ruma ta yi musu da uncle, ai yadda ka faɗa hakan ne, babu ja. Hancinta ya ja ta faɗa jikinsa. Zo mu je ki wanka tun da kin kammala, ya raɗa mata. Wanka yanzu? Sai ka ce wata agwagwa sarkin son ruwa? Da gaske wanka za mu yi, aikin ce komai nawa ne. To so nake in je in wanke kayana da kaina. Yunwa nake ji, idan na ƙoshi sai kai yadda ka ga dama da Ruma. Ta faɗa a hankali idanunta rufe don tana jin nauyin zantukan. Amma mummy ta sanar da ita cewa wata rana za ta nemi makunya ta rasa idan har ta jura faɗarsu. Allah ya miki albarka renon momi. Amin. Zana gama cin abincin kiran Mahmud ya shigo wayar Hamid. Yana ɗauka ya dubi Ruma, ita ma shi take kallo. Ɗauko hijabin ki muje. Yadda ya bata umarnin bata buƙaci tsayawa tambayar komai ba, ta yi saurin shigewa ɗaki. Ko kafin ta fito har ya fice, saboda ta tsaya canza kaya. A cikin mota ta same shi. A haukace soma latsa hon wanda ya gigita mai gadi. Ya buɗe gate ɗin a ruɗe. Haka hon ɗin shi ya janyo hankalin Labiba ta fito cikin jan salati, domin ta san ba lafiya ba, kuma ko kafin ta iso Hamid har ya fice a guje. Ruma ma sai jan hailala take da ƙarfi. Ganin yadda yake gudu a kwalta sai ta daɗa gigicewa, ta riƙe hannun shi ta fashe da kuka. Sassauta gudun nashi yayi. Ki yi shiru, Umma ce ta zame ta faɗi. Ta samu karaya a hannu. Ya ɓoye mata faɗuwar Khalifa daga saman benen makarantarsu, wanda ake tunanin rai yayi halinsa. Domin jin labarin ne ya ruɗe Umma ta tashi. Ashe ruwa ya zube a ƙasa bata sani ba, sai ta zame ta faɗa akan hannunta, kamar da yadda Mahmud ya sanar masa a waya. Salati ta ja hankali a tashe. Abun mamaki suna isa ƙofar gidan Umma, sai ga Khalifa da 'yan biyu suna ta buga bal a filin da ke gefen gidan. Hamidu ya fakin ya fice zuwa gurinsu, yayin da Ruma ta tsira musu ido daga cikin motar tana kallon su cikin mamakin girman su, musamman ma Khalifa da ya fi su girman jiki, don tun da ta dawo bata sa sa ido ba sai yanzu. Kai? To me kenan? Me Mahmud yake nufi? Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.